Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan course na website design and development. Ga abubuwan da za mu yi a lesson 4: image tag, to put an alternative on an image, to put image from other website, to resize an image, to keep aspect ratio of an image, to make image as a link, video tag, to put controls in videos, to resize video, to put thumbnails in video, to autoplay video, to loop video. Za mu bi wannan ɗaya bayan ɗaya mu ga yadda kowanne yake, insha Allah. A wannan za mu nuna muku image tag. Kamar dai yadda sunan yake, image, kowa ya san na hoto ne. To shi ma za a ga wasu hotuna a cikin website. To ba komai ne yake saka su ba sai tag, saboda dukkanin wani website da ake haɗa shi using tags ne. Ko bidiyo aka sa, ko wani hoto ne, ko ma dai menene dai. To kawai da tag ake aiki. Ba wani abu wai da za a ɗauko kana coding kuma sai ka zo ka ɗauko wani abun ka sa. A koyaushe da tag ne. Sai dai irin ragowar website ɗin da ake drag and drop, to su ma wanda za ka janyo da abin da kake so ka saka a kan screen. Amma idan ka duba back end ɗin shi, to shi ma duk tag ne. To yanzu za mu nuna muku yadda za ku sa hoto a kan website ɗinku. Yanzu za mu rubuta tag ɗin. Na farko dai, kamar yadda kowane tag yake farawa da less than, to shi kuma wannan sai ka img, shi ne na hoto, kamar image kenan, sai ka ba da space, sannan sai ka src, shi kuma wannan yana nufin source inda hoton yake, sai ka equal sign, sannan kuma sai ka yi wannan double quotes. To a cikin double quote ɗin nan, already na gaya muku tun a link da muka yi, za ka iya yin indicate site, shine ka sa hash kafin ka zo ka sa actual abin da kake so. To shi ma haka wannan hoton za mu saka a ciki, sai mu rufe shi. To yanzu ina buɗewa za ku ga alama kamar ta hoto a cikin site ɗin. Yanzu idan kowa zai kula, a nan sama ɓangaren hannun hagu gashi nan ya nuna mana kamar akwai wani ɗan hoto, amma kuma hoton ya yi failing, bai kawo ba. To shine alamun ka sa image tag kenan. Bari mu koma baya. To shi ma dai bugu da ƙari, kamar dai yadda kuka san yadda ake sa link ɗin nan, idan ka yi A sannan ka zo ka yi href, to a cikin wannan href ɗin sai ka saka dukkanin link ɗin da kake so. To shi ma haka na hoto yake, ba su da wani bambanci. In dai ka yi img space wannan src equal sign double quote ɗin, to a ciki kamar wancan hoton da muka sa na arewa.png, shi ma misali za ka iya sa shi dan a cikin folder wannan index ɗin yake, sai ka yi arewa.png. To shi kenan, kana buɗewa nan za ka ga ya zo maka. Amma ita wannan ba za ta nuna mana shi ba, saboda kun san ko a link ba ta nuna, dole sai a kan live server. Amma in dai ka fahimci wannan na link ɗin, to shi ma wannan baka da wata matsala. To ga shi nan misali kamar yanzu yana cikin folder wannan. Idan kuma a cikin folder yake, misali kamar wannan folder da muka ce mata folder, sai na rubuta folder, sai na yi forward slash, sannan sai na sa arewa.png. To haka dai yake abun. Idan wani hoton ne kamar na mage ne a ciki, shi ma sai ka sa cat.png ne ko .jpg ne, duk ya danganta dai da format ɗin hoton. Idan misali kamar wancan da na gaya muku, idan akwai folder paragraph ko kitchen, mu sa kamar folder kitchen, sai mu slash, kamar mu ce gas cooker, ko kamar hoton gas cooker kenan, gascooker.png. To ya danganta, shi ma dai kamar yadda wancan yake, ba shi da wani bambanci. Kana saka link ɗinka ko folder ka, sai ka yi slash, sai kuma yin in akwai wata folder a ciki da hoton, sai kuma yi slash, sannan kuma sai ka sa link ɗin hotonka ko kuma sunan hoton naka da format ɗin shi. Ba su da wani bambanci da ne, kawai bambancin su kawai tag ɗin ne. Shi wancan na link ne wanda in ka taɓa zai kai ka wani shafin, shi kuma wannan idan ka saka zai janyo hoton ne ya kawo. Maimakon kamar wani link ɗin nan da muka yi, muka sa link na hoton mage, kun ga ana taɓa zai kai mutum kan hoton mage. To amma shi kuma wannan ba kai ka zai ba, sai dai janyo hoton magen sai ya nuna ma shi a cikin website ɗin naka. Yanzu bari mu dawo mu sa kamar cat.png. To haka muna buɗewa, in dai da hoton magen.
To inda akan live server ne ko sai ku ga ya kawo mana shi kai tsaye. A wannan kuma za mu nuna muku alternative. Idan aka ce alternative, ana nufin kamar wani abu ne in ba wannan to ga wancan. To shi ma dai kamar haka yake a cikin wannan hoton. Idan ka sa alternative, to kamar misali yanzu a ce wani ya loading ɗin shafinka, to amma kuma saboda matsalar network ko data da dai sauransu dai ya dai danganta, sai sa hoton nan ko kuma yana da nauyi sosai ya ƙi zuwa. To a madadin wannan, idan hoton ya ƙi zuwa, to sai abin da ka sa alternative sai ya fito. Misali yanzu kamar a ce wannan cat image ɗin, amma kuma sai aka samu matsalar network ko kuma an yi missing na wani abun, hoton browser bata samo shi ba, to kawai kai kuma sai ƙara da alternative kamar ka sa cat image. To kawai mutum yana gani, eh, zai gane cewa eh, nan gurin hoton mage ne misali. Ko kuma in wani document ne ma kake son sakawa mai mahimmanci sosai, to mutum in ya je karanta wannan alternative ɗin, ko da a ce hoton bai nuna ba, to zai gane me ake nufi. Yanzu bara mu buɗe shafin ku ga yadda wannan hoton yake. Kun ga dai gashi ya nuna mana blank, babu komai. Saboda mun san cewa wannan ba za ta nuna mana hoton ba saboda ba ta ɗaukar link. To amma yanzu idan muka ƙara da alternative, maimakon ya zama na blank, za mu sa alt alt, sai mu zo mu equal sign, sannan sai mu zo mu double quote. Misali kamar mu sa cat image. Muna sa cat image ɗin nan, yanzu idan muka buɗe, kun ga ya zo mana gashi nan cat image. To kowa ya san menene a nan gurin kenan, ya san hoton mage ne. To haka za ka yi ta sa dukkanin abubuwan da kake so. Yanzu idan da za mu ƙara wani tag ɗin na hoto, yanzu kamar mu yi img src source kenan, sai mu equal sign double quote. Kamar yanzu misali mu sa dog ko kuma Google haka. Misali za mu sa Google image. To kawai sai mu sa Google misali .png. Muna so hoton Google ya kawo mana, sai mu zo mu ƙara space, sai mu alt na alternative kenan, equal sign, sai mu double quote, sai mu sa Google image, sai mu fito, sai mu rufe shi. To muna shiga, gashi nan kun ga na farko gashi nan ya zama cat image, sannan na biyu kuma ya zama Google image. Za ku ga kamar a tare suke a haɗe. Eh, daman su yawanci hotuna dai a haka suke zama. Idan ka jera su ba ruwansu da ka rarraba su ne kowa, sai dai in kai ka raba su da wannan break tag ɗin nan. Yanzu bari mu sa line break ku ga yadda za su kasance. In muka yi haka BR, idan ba ku manta ba, mun kowanne a kan line shi. In muna so mu ƙara ba su space, sai mu ƙara sa BR. Yanzu bara mu buɗe mu gani. Kun ga space ɗin nasu ya ƙaru. To haka dai dukkanin abin da kake so sai ka saka shi a ciki. To a taƙaice dai wannan shine alternative. Idan hoto bai zo ma ba, to abin da ka sa alternative sai ya fito. To duk wanda ya shiga site ɗinka ba zai missing na gurin bai sai wannan ko hoton me ko kuma ma ya ga blank. Yanzu ko da ka sa hash idan ka buɗe, ka ga dai still yana nan. Kuma shi ma amfanin alternative ɗin nan, misali a yanzu nan ka sa hash ɗin nan, sai shi ma wannan ka zo ka sa mai hash. Kana so nan gaba idan ka zo nan za ka sa hoton mage ne, nan za ka sa hoton Google ne ko kuma hoton wani gas cooker ne. To maimakon a ce sai ka ta rubuta su a source ɗin kana ta wannan, to kawai sai ka rinƙa sa alternative. Ta yadda duk yadda ka zo kana duba alternative ɗin, to ka san hoton me a kai, kawai sai ka je ka ɗauko link ɗin shi sai ka saka shi. To haka dai ake amfani da alternative ɗin dai, ko ka sa domin client ɗinka ya gani ko kuma domin ya tuna maka da wani abu. A wannan kuma za mu nuna muku yadda za ku ɗauko wani hoton daga wani website ɗin ku sa shi a site ɗinku. Idan ba ku manta ba, kamar yadda muka yi na link ɗin nan, muka je muka ɗauko hoton mage da na mota muka saka su. To shi ma dai abin dai kamar haka yake saboda ba shi da wani bambanci. Yanzu zan je kan Google sai na ɗauko hoton mage in sha Allah, sannan kuma sai mu zo mu sa shi. Yanzu ina kan Google, gashi nan na yi searching ɗin hoton maguna, ga su nan.
Yanzu zan taɓa wannan kamar dai yadda muka yi procedure wancan. Za mu jira ta loading, sai mu holding akan hoton, sai mu ce open image in new tab, mu taɓa nan. Sannan sai mu je kan hoton. Gashi nan ya kawo mana, sai mu zo kan address bar ɗin nan. Mu taɓa wannan alƙalamin. Sannan sai mu taɓa wannan copy. Sai mu koma can cikin editor ɗinmu, sai mu yi pasting ɗin link ɗin. Yanzu na dawo cikin editor ɗin, zan yi pasting ɗin wannan link ɗin na hoton magen a cikin nan. To yanzu muna buɗewa za a ga hoton ya kawo. Kun gan shi, gashi nan ya zo ƙatoto. To a na gaba kuma za mu nuna muku yadda za ku yi resizing ɗin shi, kamar da shi ɗan ƙarami dai ko kuma dai yadda zai yi daidai da screen ɗinka. Amma duk dai step ɗin dai kamar yadda za ka ɗauko hoto ka sa shi a link, in an taɓa a je a ga wannan hoton, to shi ma haka wannan za ka saka, za ka ɗauko hoto ko daga ina yake, ka zo kana saka shi, to zai fito a kan screen ɗinka. Kun ga wannan ba link, ba wai link muka taɓa ya kai mu ba, kawai link ɗin muka sa, gashi nan ya nuna mana shi a kan site ɗinmu. Kuma yanzu inda za mu gwada irin misalin ɗazu na alternative, bara ku gani. Yanzu kamar na samu wannan gurin, sai na ɗan canja wani abu, kamar nan gurin na sa A haka. Kun san link ɗin ya ɓaci, idan muka buɗe za ga hoton gashi nan ya ɗauke. To amma amfanin alternative yanzu idan ka zo ka ƙara shi, kun ga ya nuna mana cewa gashi nan cat image ne. Amma idan muka cire kuma mistake ɗin da muka yi, za ga hoton ya zo, alternative ɗin kuma ya ɗauke. To dama haka yake, idan ba hoto sai alternative ya kawo, idan kuma akwai hoto to sai alternative ɗin ya ɗauke. A wannan kuma za mu nuna muku yadda za ka ƙara wa hotonka girma ko ka rage mai ko ka sa mai tsayi ko ka rage mai. Na farko dai akwai attribute guda biyu na saita girman hoto, su ne width da height. Shi width yana ƙara faɗin shi ne ko ya rage shi, ya danganta da yadda ka saita shi. Shi kuma height shine wanda za ka saita tsayin shi, ko ya zama ɗan gajere ko kuma ya zama dogo sosai. Yanzu za mu saka su mu ga yadda hotonmu zai zama. Kamar dai yadda kuka sani, already ga hotonmu yadda yake. Gashi nan babba ne ya cika mana screen. To yanzu za mu rage mai faɗi da tsayi. Sai ka zo gaban wannan alt ɗin, sai ka yi space, sai ka sa width. Yanzu bara mu mai da shi 200. Idan na sa wannan 200 ɗin, ina nufin 200 pixels, saboda in pixels take karanta shi. Sai kuma height ɗinmu, height equals to, bari shi ko mu sa 100, 100 pixels kenan. Kun ga yadda zama, gashi nan girman ya ragu sosai kuma ya ɗan taɓe haka dai. In muka ga dama za mu iya sa tsayin ne zai fi, kamar mu sa faɗin 100 pixel, shi kuma tsayin mu saka 300, 300 pixels kenan. Kun ga yadda ya zama? To duk dai gashi nan, duk yadda kake so za ka yi. Idan za mu muka ga dama za mu iya ƙara tsayin ma ya zama 500 pixel. Kun gan shi zanƙalele. To faɗin ma daga 100 pixel za ka iya sawa kamar 300 pixel, duk dai yadda kake so. Ko mu mai da tsayin shi kuma 200, duk dai gashi nan. Ko mu saka 150.
A taƙaice dai waɗannan ne dai attribute ɗin da ake saitawa hoto girma da tsayi. Duk da idan muka zo ɓangaren CSS, su ma za ku ga yadda ake sawa hoto girma da tsayi, yadda ake saita su ba tare da ka sa wannan attribute ɗin a cikin tag ɗin hoton ba. A wannan kuma za mu nuna muku yadda za ka daidaita girman hotonka da tsayinka. Idan ba ku manta ba, a wancan za ku ga mun sa tsayi ya yi wani kamar zanƙalele, faɗi ma ya zama ɗan ƙarami, ko kuma ka sa faɗin yayi yawa, tsayin kuma ya zama ɗan guntu. To sai ya zamana cewa yana kamar ba wa mutum wahala wajen daidaita tsayi da faɗi na hoto, wajen saita shi ka ga ya fito yadda ya kamata a jikin screen. Yanzu kamar wannan misali, idan nan gurin muka sa kamar 500 pixel. Gashi nan za ku ga tsayin yayi zanƙalele sosai, shi ko faɗin gashi nan magen dai bata fito yadda ya kamata ba. Misali, ko da a ce nan za mu rage mu mai da shi 100, sai ku gashi nan dai kowa dai ya san mage ce, amma dai hoton bai fito yadda ya kamata ba. To yadda ake a saita hoto faɗi da tsayi shine sai ka cire ɗaya daga cikin wannan attribute ɗin na width ko height. Misali, yanzu idan mun san faɗin da muke so amma kuma muna so tsayin ma ya daidai da yanayin faɗin, to sai mu zo nan gurin sai mu cire wannan tsayin. Kun ga height kenan ko? Yanzu misali kamar nan to 100 ne, sai mu sa kamar 300. To yanzu bara ku gani idan muka buɗe. Kun ga ya zama daidai kamar yadda hoton mage yake dai, ya fito normal. Ba ruwanmu da buƙatar sai mun saita tsayi a cikin, kawai muna saita faɗin, gashi nan zai bamu. Ko da ace za mu rage shi mu mai da shi 100. Za ku ga dai yana ta raguwa dai base da faɗin da tsayin dai tare suke raguwa ba tare da mun saita tsayin ba. Idan kuma muna so mu saita tsayi amma ko faɗin ba ma buƙatar shi, sai dai amma muna so faɗin ya zama na cewa ya yi daidai da tsayin, to sai mu zo nan shi kuma sai mu cire wannan width ɗin, sai mu sa height. Yanzu idan muka sa height ɗin nan, kamar za mu iya sa 100 pixels kenan. Kun ga ya zama wannan. Za mu iya ƙara shi kamar 300 pixel. Kun ga yadda ya zama, maimakon a ce ya zama 300 pixel faɗi kuma wannan sai ku ga ya ɗan yi siriri. To ya dai danganta daidai abin da kake buƙata a ciki. Sai ka zo ka saita kawai. Ɗaya za ka saita ba tare da ka saita ɗayan ba, ko tsayi ko faɗi. To duk abin da kake buƙata za ka ga ya fito. Amma dai musamman dai ma an fi saita faɗin saboda wani lokacin faɗin screen kake auna. Idan ka auna faɗin screen ka saita, to tsayin dai yadda ya kamata, tun da shi shafi ne wanda za ka yi ta scrolling. Wannan babu matsala. A wannan kuma za mu nuna muku yadda za ku mai da hoto kamar link. Saboda wani lokacin za ka ga kamar wani ɗan ƙaramin hoto, misali ace hoton littafi ne, idan ka yi clicking a kai sai ga ya kai ka kan PDF ɗin shi ko kuma inda za ka yi downloading ɗin shi. Ko kuma wani ɗan ƙaramin application ko software, sai ga ɗan ƙaramin hotonta kamar logo, idan ka yi clicking sai ya kai ka shafin da za ka yi downloading ɗin shi. To ga shi yadda ake nan, na farko za ku ga gashi nan hyperlink ne na sa na href, wannan gashi nan google.com ne. Sai kuma a ciki kuma za ku ga nan ga opening tag ɗin, sannan nan ga opening tag ɗin, sannan kuma nan ga closing tag ɗin na hyperlink. To a ciki kuma maimakon mu sa wannan rubutun da muke sa na text kamar Google, to sai muka yi replacing da image tag, gashi nan img. Sai muka zo nan source. To wannan wani ɗan ƙaramin hoto ne na Google na samu na saka a gurin. Duk da kun san yadda za ku samu hoto a Google. Za mu buɗe mu ga yadda yake. Sai kuma nan ga alternative nan na sa Google, duk da in na ga dama zan iya cire shi. Sannan kuma sai ga width ɗinmu na mai da shi 100 pixels, gashi nan. Sai nan ma na yo ƙasa na kuma sa hyperlink, gashi nan. A ciki idan muka duba wajen wannan alternative ɗin, na saka wannan hoton mota ne. Sannan kuma ga na uku shi ma Shi kuma nan a wajen alternative ɗin shi na saka ocean. To bara mu buɗe mu ga yadda za su bamu. Da kowanne dai kun gani, ga na farko nan. Wannan Google ne, ita kuma wannan motar da muka sa ce, wannan kuma na ocean ne, na teku ne da muka sa. To bara mu taɓa mu ga yadda kowanne zai kai mu. Idan muka taɓa na farko Google, kun ga ya kawo mu zuwa cikin Google kenan, sai kai ta searching ɗinka. Idan muka taɓa na biyu, wannan na mota, kun ga ya kawo mu kan wasu hoton motoci daban, ga su nan kamar website ne na motoci. Idan muka taɓa na uku kuma, kun ga ya kawo mu cikin ocean, gashi nan, sai zama kamar ya yi enlarging ɗin wancan ne ko kuma website na irin wannan abubuwan. To wannan hotunan duk za ku iya samo su a Google, da ko wani link kake so ko ma na mene ne da za ka iya ɗaukowa, sai ka saka hoto sannan sai ka saka link kuma maimakon a ga tsurar text. Amma kuma wani abu, za ku gansu dukkaninsu a kan layi ɗaya suke, ba su bambanta ba. Shi dama to ɗabi'ar hoto na HTML a haka yake koyaushe. In dai za ka jera su, in dai ba faɗin ne ya cika faɗin screen ɗin ba, to shine suke rabuwa. Amma in dai faɗinsu bai cika screen ɗin ba, to za ka ga suna ta hawa layi das das. To amma kuma wani lokacin kana so ai ka raba su ka kowanne ya zauna individual place. To kamar dai yadda muka yi a baya, idan ba ku manta ba, muna da wannan line break tag ɗin nan, sai mu zo daidai ƙasan kowane closing tag kamar nan gurin, sai muyi BR. Nan ma sai mu zo sai mu kuma sa BR ɗinmu. To muna buɗewa kuma kowanne ya zauna zaman kanshi kenan a layi. Amma ba ka son wannan ko kuma kana so ka ƙara da wani abun da zai fito ma, sai ka sa kamar HR, horizontal row tag. Sai nan ma mu zo mu ƙara da HR, horizontal row tag. Kunga ya bamu kuma kowanne a kan layi. Idan ka taɓa na farko, Google ne, already ka sani. Gashi nan ya kawo mu kan Google. Ko me kake so sai ka searching. Idan ka taɓa ta biyu, motoci ne ga su nan suma kamar website ne na mota. Idan ka taɓa na uku, gashi nan shi kuma teku ce, ga cikin teku nan da dukkanin sauran abubuwa. To a taƙaice dai haka ake mai da hoto ya zama link. Bari mu kuma rubuta guda ɗaya mu gani. Yanzu kamar nan gurin zan yi ƙasa sai na A, amma bari na fara raba shafin na yi da horizontal row, sai na yi a href equal sign double quote, wannan sa link na Google. Google.com, sai ka rufe shi, sai ka yi ƙasa, sai ka rufe hyperlink ɗin, sai kuma dawowa, sai ka dawo ciki ka taɓa wannan tab ɗin, sai mu sa tag ɗinmu na hoto img src na source, sai mu equal sign, nan bari mu fara rufe shi da hash, sai mu zo nan mu yi alternative ɗinmu, mu saka Google. Sai mu kuma yin space, mu sa width. Na faɗin shi kamar mu sa bari ya ɗara wancan, mu sa kamar 200 pixels ko kuma 250 pixels. Idan muka buɗe za ku ga alternative zai kawo mana, saboda kun gan shi nan, saboda ba mu sa wa hoton komai ba. Amma idan muka yi clicking a kai, still dai zai kai mu kan Google. Gashi nan. To yanzu bari mu ɗauko wancan hoton na farko mu saka. Kuma hoton gashi nan a cikin source, sai muyi highlighting ɗin shi, sai muyi copy, sai mu koma kai, sai muyi replacing ɗin shi da wannan hash ɗin. A maimakon hash. Muna yin pasting. Idan muka buɗe, za ku ga cewa dama already kun san wannan 100 pixels ne, amma shi kuma wannan mun sa 250 pixels, shi sa ya ɗara shi faɗi. Amma kowanne idan ka taɓa, yanzu muna taɓa wannan, sai kuga ya kai mu kan Google kai tsaye. To duk dai abin da kake so haka za ka yi, sai ka ɗauko hoton sai ka so sai ka ɗora a kai. Ko da ace website ɗinka ne, idan kana son saka shi a wani shafin naka, kana so ka sa shi da logon shi ma haka za ka yi mai logon site ɗin naka. Idan wani littafi ne kake so ka sa ko na PDF ko kuma wani application kake son raba ko kuma irin dai link ne, referral link ne da na wani app, to sai ka ɗauko hoton app ɗin nan sai ka zo ka ɗora da referral link ɗinka sai ka haɗa su guri ɗaya. A wannan kuma za mu nuna muku video tag. Kamar dai yadda yake bidiyo gashi nan wanda za ka sa wani ɗan fim ne ko wane irin fim ko waƙa ce ko ma wanne ne za ka saka a cikin wannan video tag ɗin. To nan za ku ga an yi bidiyo gashi nan, opening tag ɗin shi, ga kuma closing tag ɗin shi nan bidiyo. Sannan sai kuma a tsakiya aka sa source. To bayan source kuma a ciki sai aka yi space aka sa src na source kenan, kamar na image inda za ka sa path na bidiyon kenan. Gashi nan aka rubuta shi. Wannan wani ɗan ƙaramin bidiyo ne a can website da na ɗauko shi. Ga link ɗin shi nan za ku gan shi http w3/tag/movie.mp4. Amma wani abu, yawanci ba a fiye samun link ɗin bidiyo akan intanet ba yawanci wani lokacin. In dai ba kana aiki da kwamfuta ba shine za ka iya buɗe. Akwai inda ake cewa developer option ne inda za ka buɗe nan gurin sai ga asalin link ɗin na bidiyo. Amma normally da waya gaskiya wani lokacin ba a fiye samu ba. Amma wannan dai gashi nan na samu, zan sa muku shi a description na wannan bidiyo. In kana so sai ka kwafe shi sai ka ɗora a cikin tag ɗinka. Sannan kuma shi ma dai yanayin yadda kuka ga bidiyo, kamar dai yadda ake linking na kowane shafi ne na page da sauransu da yadda muka yi na shafukan nan da file file da kuma images. Shi ma za ka saka shi ne a cikin folder ɗaya da wannan index file ɗinka, ko kuma a cikin idan da a ce a cikin wata folder yake, shi ma na nuna muku yadda za ku yi linking na path ɗin, sai ku ta slash slash kuna sa sunan folder har zuwa kan file ɗin. To shi wannan bidiyon gashi nan za ku ga nan gurin an sa movie.mp4. To maybe a ce zai iya zamana na wani action movie ne ko irin series ɗin da ake yi na yanzu, wani Izzar So ne waye da sauransu da ya danganta. To sai ka sa kamar izzarso.mp4 ne. To duk dai ya danganta da irin sunan da fim ɗin yake. Yanzu bara na nuna muku yadda fim ɗin yake a cikin folder. Idan muka shiga za mu nemo folder mu. Ga ta nan my website. Sai mu shiga ciki. Kuma ga wani ɗan ƙaramin fim na movie.mp4. To shi fim kun san ba haɗa shi ake ba, ba za ka ce za ka taɓa wannan plus ɗin ba ka creating ɗin movie. Dole dai sai dai ka ɗauko shi daga wani gurin ko kai copy ko kai cut and paste ka kawo shi cikin wannan folder. Maybe ma za ka iya haɗa wata folder. Misali kamar ka ce sunan folder kamar films. Idan ka yi creating ɗin folder, to a cikin folder za ka iya ɗauko wannan movie ɗin sai ka yi cutting ɗin shi misali zuwa cikin wannan folder sai ka yi pasting. Kun ga yanzu ya ɓace daga nan gurin, to sai ya zama na cewa yana cikin wannan films ɗin kenan. To idan ka zo yin linking na path ɗin shi sai ka sa misali kamar akan a cikin source ɗin shi sai ka sa films/movie.mp4. Haka zai kasance kamar dai da muka yi tutorial da ku a baya na linking ɗin image da kuma shafukan intanet. Yanzu bara mu dawo baya da kuma rubuta muku wannan tag ɗin. Da farko za ka fara dai da less than koyaushe, sai ka sa video, shikenan sai ka rufe. Sai ka yo ƙasa sai kuma sa nan sai ka rufe shi. Sai ka shigo tsakiya. Ga wani tag nan sai ka yi. Wannan za ku ga ya ɗan sha bamban da ragowar tag tag. Shi kama ana fara yin guda ne na bidiyon sannan kuma sai a shigo ciki a kuma sa wani. To shi haka na bidiyo yake. Sai mu sa source, sai muyi space, sannan mu sa src na source. Sai muyi equal sign.
Wannan na source ɗin shine wanda zai nuna path ɗin shi kenan, inda aka ajiye fim ɗin. Sai muyi double quote. Kun san already mun haɗa folder films, sai mu sa films, sannan sai mu sa slash movie.mp4. Amma kun san cewa ita wannan ba ta buɗe mana link a kai, dole sai an sa shi a live server. Amma yanzu ba zan hau kan live server ba, sai dai zan nuna muku wane yadda link ɗin da zai kasance, saboda yadda zai nuna mana link ɗin shi ma in dai ka ɗora shi a cikin folder ka yi settling, shi ma haka zai kasance. In muka rufe, to zan zamu save, bara mu buɗe ku ga yadda za su zama. Nan ga na farko, bari ma na sa musu layi na ɗan raba su domin mu gane su. HR. Kun ga gashi nan na farko, sannan kuma ga na ƙasa. Za ku ga kamar sun yi duhu basa komai. Eh, haka ne dama, saboda shi tag ɗin fim dole yana buƙatar wasu attributes wanda za ka ba shi. Misali yanzu nan kun ga in muka taɓa ma baya wani playing. To amma me akwai abin da ake ƙarawa sannan ka ba da damar playing, saboda za ku ga akwai wani fim da za ku ga kuna shiga wani website ɗin kawai sai ku ga yana yi da kanshi ya fara playing, amma kuma ba za ka iya tsai da shi ba. Dalilin wannan ne yasa aka ba da dama za ka iya mai da fim ba mutum ba zai iya control ɗin shi ba, sai dai kai da kanka za ka control ɗin shi, programmer, ko kuma ka ba mutum damar control, zai iya playing ɗin shi ko kuma ya pause ɗin shi dai, ya danganta. A wannan kuma za mu nuna muku yadda za ku ba da dama a iya playing ɗin bidiyo ko a tsaida shi. Amma kafin sannan, a wancan tag ɗin bayan mun yi wannan src na source ɗin nan, to a gaban wannan attribute ɗin akwai wani attribute da ake ƙarawa na type, wanda yake nuna, wanda yake defining ɗin irin file ɗin. Sai ka sa type equal sign, sai ka yi double quote, sannan sai ka sa video slash mp4. Duk da wannan ba dole ba ne ba wai sai ka sa shi, amma dai yana dai da kyau dai ka sa shi saboda wasu browsers wani lokacin akwai wani tag ɗin da idan baka sa type ɗin shi ba sai ya rinƙa bada matsala. Amma in dai ka sa to shine abin da ya fi kamata. To bayan mun sa wannan, sai mu dawo kuma nan cikin videos ɗin nan. Ku kula da cewa wannan source ɗin a ciki yake, kamar ya zama bidiyon nan ya zama parent tag kenan, shi kuma wannan ya zama kamar child tag kenan. To sai mu zo kan parent ɗin bidiyon, sai mu space, sai mu sa control. Amma ba control ba kawai, sai mun ƙara da S ya zama controls. Saboda idan ka cire S ɗin nan to abun ba zai yi ba, saboda programming ne, ko yaya kai missing ɗin wani abun to ba za ta gane me ake nufi ba. Dole sai ka ƙara da wannan S ɗin, controls. To kamar yanzu muna shiga, kun ga ya canza amma maimakon na da. Yanzu nan kana taɓa wannan play ɗin. Ko ka tsaya ko ka yi muting ɗin shi ko ka buɗe wannan ɗin shi, duk dai gashi nan da abin da kake so. Amma yanzu inda za mu cire wannan S ɗin kuma, bari mu shiga ku gani. Kun ga ya zama gashi nan, sai dai kai ta taɓa ba zai ma komai ba. Don haka ko da ka goge, to amma kana mai da S ɗin nan to zai ba da dama. Kun ga ya kawo yanzu ya yi loading, kana taɓa. A wannan kuma za mu nuna muku yadda za ku ƙara bidiyo girma ko ku rage mai girma. Kamar dai yadda na hoton nan yake, za ka yi aiki da attribute guda biyu na width da kuma height. To shi ma dai wannan haka yake. Misali wani bidiyon kana son ya zama ɗan ƙarami haka a cikin website ɗinka ko kuma ya cika screen, to duk ya danganta da me kake so. Sai mu zo nan gaban wannan controls ɗin, sai muyi space. Kada ku haɗe su. Idan ka zo nan ka yi za ka yi width to ya ɓaci kenan. Dole kawai sai ka yi space. Sai muyi space mu sa width, sai muyi equal sign double quote, kuma mu sa 200 pixel. Sai mu zo bayan shi ma sai mu kuma yin space, sai mu sa height.
Mu equal sign, shi kuma bari mu sa kamar 150 pixel. To yanzu muna buɗewa, kun ga ya ragu akan da da ya cika screen ɗin. Shi ma kana yin play. Idan ka ga dama za ka iya ƙara kamar mu sa height ɗin 100 and 1500. Dai wannan dai babban lamba ce, za ku ga ya cika, kun gani. Sai ka yi scrolling ɗin shafin, sannan kuma sai ka play. Sai ka yi scroll saboda girman. To kun ga wannan ai ya zama kamar ba normal yadda aka saba ganin fina-finai ba. To shi ma dai kamar yadda wancan yake dai, na gaya muku cewa in za ka yi setting ɗin aspect ratio ya zama na cewa ya yi daidai da tsayin shi ko kuma da faɗin. To shi ma sai ka ɗauki guda ɗaya daga ciki, ba sai ka sawa duka guda biyun ba. Yanzu kamar wannan na width ɗin nan, sai mu bar shi a 200 ɗin nan, bara ku ga yadda zai yi mana. Kun gan shi ya saita mana kanshi. Idan ma ba wannan kake so ba, za ka iya saita tsayin iya shi kaɗai, sai kuma ya baka faɗin abin da ya kamata. Yanzu za mu iya sa height. Yanzu muka mu sa height, mu sa kamar 300. Muna buɗewa, kun ga ya buɗa mana shi yadda ya kamata. Ko da ace ka rage mai, ka sa kamar height na 100 pixel. Ko wanne dai kada ku manta a pixels take karanta shi. Kun ga ya rage mana shi based on tare da wani matsala ba. To duk dai abubuwan haka suke da in dai ka gane wancan, to in sha Allah wannan ma ba zai baka wani wahalar ganewa ba. A wannan kuma za mu nuna muku yadda za ku ɗora thumbnails a kan bidiyo. Idan aka ce thumbnails, ana nufin kawai poster. Saboda yawancin bidiyo za ku ga akwai poster bidiyon a kan, sannan kuma idan ka yi play sai ga ya shiga actual bidiyon. To nan poster a wannan ana kiranta da thumbnails kenan a nan ɓangaren programming. Duk da ko a play ma cikin wayoyi ma duk za ka ga thumbnails ake kiransu. To idan za ka sa wannan, sai ka zo gaban tag ɗinka, ko da a ce misali ba ka sa na wannan attribute ɗin width ɗin ba, sai ka zo gaban control ɗin nan ka space. Amma tunda mun sa na width ɗinmu, sai muyi space a nan gurin, sai mu sa poster. Idan muka sa poster, sai muyi equal sign, sannan sai mu sa double quote. Idan zan fara rufe shi da hash, zan je can kan Google na ɗauko mana wani hoton na biya haka, tunda already wannan ɗan ƙaramin fim ɗin na biya ne a kai. Sai mu ɗauko, sai mu zo mu saka mu ga yadda zai bamu. Tunda yanzu bari ma na buɗe ku ga yadda yake a haka. Idan muka buɗe, tunda ba mu sa komai akan link ɗin poster ba, gashi nan za ku gan shi kamar duhu ne, amma idan muka yi playing mana kawai blank ne, ba za a gane ko na menene ba. To shine za mu ɗauko poster mu sa, dama amfanin ta kenan. Yanzu gashi na yo searching ɗin hoton biya akan Google. Gashi na buɗe ta kamar yadda na nuna muku wancan procedure. Na yi enlarging ɗin, sannan kuma yanzu zan taɓa wannan link ɗin haka. Sai kuma na taɓa nan, sannan sai na yi copy. To bayan na yi copy kuma sai na koma can cikin editor ta, sai na yi pasting a cikin wannan poster attribute ɗin. Yanzu na dawo cikin editor, link ɗin da na kwafo na biyar, zan zo cikin nan gurin sai na yi pasting ɗin shi, na goge wannan hash ɗin. Idan muka paste, gashi nan, ba ruwanka da ya yake, kawai in dai ka paste kamar link ne normal na image, za ka zo ka yi pasting a nan, sai mu shiga ciki. Kun ga ya kawo mana hotonta. Yanzu kowa ya gani ya san wannan fim ɗin biya ne. To kana taɓa yin playing ko ka ɗauko poster shi, sai ka zo kawai ka saka a kai ba tare da ka bashi ko ka ɗan yi wani playing wani guri ba dai. Indai kana so ka sanar da mutane. In ma na wata lecture ce ko na tutorial, shi ma haka za ka haɗa poster shi daban a matsayin hoto, sannan kawai sai ka zo kai ka ɗora a kai a cikin poster attribute ɗin nan.
Wannan kuma za mu nuna muku yadda za ka sa bidiyon ka ya fara playing yayin da aka yi loading ɗin site ɗinka ba tare da an taɓa play ba. To yadda ake wannan shine ana sa autoplay attribute. Kamar yadda za ku gani, za mu zo cikin wannan. Duk attribute ɗin za ka yi ta ƙara su ne ko guda nawa ne. Sai mu zo gaban wannan, sai muyi space, sai mu sa auto sannan play a haɗe, ba bambanci. To amma ita wannan za ku ga wani lokacin ba ta fiye ɗauka wannan attribute ɗin ba saboda ba komai take ɗauka ba tunda akan waya ne. Amma zan nuna muku inda za ta yi, inda wannan autoplay ɗin zai yi aiki. Yanzu bara mu shiga ku gani. Gashi nan dai yana nan yadda yake, dole sai mun taɓa sannan zai play. Amma yanzu zan je kan live server sai ku ga yadda autoplay ɗin yake aiki. Yanzu gashi ina kan live server ta W3. Kamar dai yadda za ku gani, nan ga video tag ɗinmu, ga kuma na source ɗin nan. Wannan dai still ɗan ƙaramin fim ɗin ne saboda already ma nasu ne. Gashi nan sun ɗora shi a kai. Nan ga controls, sannan kuma yanzu za mu ƙara autoplay attribute ɗin, sai muyi running ɗin code ɗin ku ga yadda zai kasance. Zan yi space, sai na sa auto, sai na ƙara play. Yanzu ina taɓa run ɗin nan. Kuma kai tsaye fim ɗin ya fara playing ba tare da an taɓa shi ba. To shine amfanin attribute na autoplay. Shine wani website ɗin idan ka shiga sai ga kawai fim ya fara playing ba tare da ka yi playing ɗin shi ba. To dai irin wannan attribute ɗin ake sa ko me kake so. Wani lokacin in ka ga dama za ka iya cire controls ɗin nan sai ka ba autoplay, mutum kawai zai ga fim ya fara playing amma kuma ba zai iya tsaida shi ba. A wannan kuma za mu nuna muku yadda za ka sa bidiyon ka ya ta maimaituwa, ya ta playing, idan ya je ƙarshe ya dawo, idan ya je ƙarshe kuma dawo. To nan ana using da loop attribute kenan. Za ka zo gaban wannan autoplay ɗin, amma ka dama za ka iya ƙyale autoplay ɗin ba sai ka sa shi ba. Sai ka zo nan gaban kowane attribute ne a gaba, sai ka space, sai ka sa loop. Looping kenan wanda zai ta maimaita. Yanzu already kun san wannan ita ba za ta yi mana autoplay ba, amma idan muka yi playing fim ɗin ya je ƙarshe, za ku ga ya kuma dawowa da kanshi. Still in ya je ƙarshe zai kuma dawowa da farko da kanshi. Yanzu bara mu shiga ciki. Yanzu zan taɓa playing ɗin nan sai na kai shi ƙarshe, za ku ga ya kuma dawowa farko. Kun gan shi da yadda yake ta nanatuwa. To haka shine amfanin wannan loop ɗin. To shi kuma amfanin shi wani lokacin shine za ka ga wani lokacin idan ka shiga wani site ɗin, yayin da fim ya fara playing ko ba za ka iya control ɗin shi ba saboda babu control attribute a jiki, sai ga ya kai ya koma, ya kai ya koma, ya kai ya koma, ya kai ya koma, a haka a haka. To irin wannan wani lokacin yana cin data da dai dukkanin dai abubuwa, ya danganta dai. Yanzu bara na je can kan live server na gwada muku example ɗin wannan. Za mu cire controls ɗin amma mu bar shi autoplay sannan kuma yayi ta looping. Yanzu ga mu akan live server, za mu cire controls sannan sai mu saka loop, ku ga yadda zai yi. Yanzu zan sa loop, kuma kowanne kai ba ruwanka da wai sai ka saita su wai kamar autoplay ne zai zo a farko sannan looping, ko kuma loop ya zo a farko sannan, a'a, kowanne za ka iya sa. Ko a tsakiyar wannan height da width ɗin nan za ka iya zuwa in ka ga dama ka sa wani attribute ɗin. Amma dai ka tabbata dai ka raba kowane attribute da space. To yanzu gashi nan mun saka loop ɗinmu, sai mu taɓa run. Za ku ga bidiyon nan Ba controls dai a kan shi, amma kuma yana ta yi. To haka saboda loop kuma ga autoplay, sai kai ya kawo, ya je ya dawo, ya je ya dawo, haka zai tayi. Ko da a ce na tattaɓa, kun gani, bani da dama iya tsaye da shi ko ne mai wani abu. Haka nan zai ta yi. Idan mai nauyi ne ma sai ga yana shanye ma datar ka. Yau yanzu kuma sai abu na ƙarshe a wannan video tag ɗin. Nan gurin za ku ga kamar ga wani abu na an sa nan gurin. "Your browser does not support video tag." To shi amfanin wannan, a cikin video tag ake saka shi. Idan misali browser mutum bata anshi yanayin bidiyon ba, ko kuma idan misali a ce ko da a ce kai ne kai mistake, to sai ta nuna mutum wannan information ɗin, "Your browser does not support", ko kuma wani abun da ka rubuta. Inda Hausa ka rubuta ma mutum zai gani, amma da Turanci ne dai mutum zai gani. Shi bara mu je can cikin editor ku ga yadda ake ƙara shi a ciki. Yanzu ga shi na shigo cikin editor. To yadda za ka yi abun, sai ka zo nan ƙasan source ɗinka, sai ka yi enter. Yadda za ka iya rubuta a layi ɗaya, amma in ka yi enter zai saboda ka ba da space na layi, sai ka sa "Your browser does not support video tag." Za ka yi ɗan exclamation haka. Amma yanzu idan muka buɗe, bara ku gani. Za ku ga bai kawo mana komai ba saboda already tana yin supporting. Amma yanzu idan da za mu je mu ɗan canja wani abu, bara ku ga yadda zai mana. Kamar yanzu wajen bidiyo ɗin nan, mun sa bidiyo, sai mu ƙara kamar A. Kun ga ai wani iri wani bidiyo haka dai. To idan muka shiga, kun ga abin da ta bamu, "Your browser does not support video tag." Ko kuma amma ba za ka ce video tag ba, sai ka ce kamar this tag. To ya dai danganta dai saboda kuskuren da aka samu. Amma yanzu kana cire shi, bidiyo gashi nan yayi. To za ga ta manta da wancan, ta kawo ma actual bidiyon ka.
To masha Allah, daga nan ne muka zo ƙarshen wannan lesson ɗin. Ga duk mai son ƙarin bayani ko kuma joining ɗinmu a classes, sai ya tuntuɓe mu akan wannan lambobin. Bisalam.